Da alama tsugune bata ƙare ba dangane da irin lallashin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake ta faman yi wa 'yan arewacin ƙasar wajen nuna cewa yana tare da yankin a daidai lokacin da alamu ke nuna yana buƙatar sake tsayawa takara a shekara ta 2027. 'Yan arewacin ƙasar dai na dab da aminta da cewa shugaba Tinubu yana nufin yankin da alkhairi, musamman bisa duba da irin karramawar da ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari lokacin da rasuwar da aka ce ba a taɓa yin wa wani shugaba a Najeriya ba. To sai dai kalaman da suke fitowa daga bakunkunan ƙungiyoyi da 'yan siyasar yankin a baya-bayan nan na nuni da cewa akwai sauran rina a kaba. Masu lura da al'amuran yau da kullum na yi wa taron kwana 2 da gidauniyar tunawa da Sardaunan Sokoto ta shirya a Kaduna da wani yunƙurin gwamnatin na ankarar da al'ummar yankin dangane da irin aikace-aikacen da gwamnatin Tinubu ke yi. Taron dai ya ƙunshi jami'an hukumomin gwamnatin tarayya da 'yan yankin arewacin ƙasar ne, inda suka kwashe kwana 2 suna fayyace wa mahalarta taron irin rawar da gwamnatin Tinubu take takawa a yankin tsawon shekara 2 na mulkinta. Sannan ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta ACF ta zargi gwamnatin Bola Tinubu da nuna son kai da shakulatin ɓangare da yankin arewacin Najeriya a kasafin kuɗin ƙasar da ma ayyukan raya ƙasa da kuma duk irin goyon bayan da gwamnatin ta samu a zaɓen shekara ta 2023. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar, Alhaji Bashir Dalhatu, na daga cikin mutanen da suka gabatar da ƙorafin a yankin. Abin mamakin, waɗanda ba su goyi bayansa ba, ba su zaɓe shi ba, sun yi ƙoƙarin saka shinge a tsakaninsa da Arewa. Misali, daga cikin naira tiriliyan 1.13 da aka ware wa tituna da cikin kasafin kuɗi, yanzu naira biliyan 24 ne kacal, wato ƙasa da kaso 1 da aka ware ga ayyukan arewa maso gabas. Tsohon ministan ya kuma nuna damuwarsa dangane da irin rashin ci gaba da yankin ke fuskanta dangane da kayan more rayuwa da kuma harkar noma.